Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon darasi namu akan jerin darussanmu na CSS. Kuma ina muku barka da sake kasancewa da ku a wannan channel ta mai albarka mai suna Almubarak TV. Wannan darasi shine darasi na uku. Darasi na biyu da gabata mun shi ne akan element selector. Wannan kuma insha Allah za mu yi shi akan grouping element selector. Wato grouping selector, bari mu ba ku wani misali. Kun ga yadda muka yi wannan na p element selector, muka kira header 1, muka yi musu nasu style. Ga sunan su biyu, ga sunan su biyu ɗin nan suka kasance wannan. Muka kira header 2, wannan kenan, muka mai nashi style. Muka kira paragraph, ga sunan guda uku, muka yi musu na style. To a grouping selector duka waɗannan ba mu buƙatar su. Abinda muke buƙata dash. Yanzu bari ku ga idan na yi refresh, kun ga waɗannan duka style ɗin ya cire gare su, sura waɗannan header wanda muke da su a cikin nan. To idan muna son gudanar da su ba tare da mun wahal da kanmu mun ƙirƙiri wani sabon declaration ba, kawai za mu saka comma, mu kira header 2 ɗin nan, sai mu yi save, mu je mu refresh. Kun ga ya dawo. Sai mu sake saka comma, mu kira p, sai mu zo mu yi refresh. To shi grouping selector shi kuma yana zuwa ne idan kana da tag mabambanta. Kaga idan kana da header 1 da yawa, kana so ka yi musu ado kala ɗaya, kawai za ka kira header 1 ne kai, duka za su ɗauka. Idan kana da paragraph kana so ka yi musu, da ka kira paragraph duka za su ɗauka. To amma idan kana da abun nan header 1, kana da header 2, kana da paragraph, kuma duka kala ɗaya kake so ka yi musu, to wannan ba za ka dinga ƙirƙirar sabo kana copy ɗin declaration kana azawa ba. A za ka kira header 1, ka sa comma, header 2 comma, p comma, tun da gaba ɗayansu kala style kala ɗaya kake so ka ba su, ba sai ka wahala kanka ka kira header 1 ka bata nata declaration, ka kira header 2 ka yi copy ɗin shi. A kamar yanzu wannan zuwa nan, sai mu yi control B, control B, sai mu zo mu goge waɗannan, mu zo mu refresh. Kun ga ya kasance na header 1 kaɗai ne. To kuma idan ka saka comma ka yi save and refresh, za ka ga duka sun jaye. Ka gani wannan kuma haɗin sai ka cire ta, barin ta anan kuskure ne. To wannan kalar shi kake so ka sake ba header 2. To kaga kenan sai mu kira header 2 ɗin mu zo mu save, mu refresh. Kuma wannan kalar ita kake so ka sake ba paragraph, sai mu kira p element, mu zo mu refresh. To kun ga da ka ƙirƙiri wani sabon declaration kala ɗaya da yawa, kana wahal da kanka kana copy ɗin shi. A wannan an huta ka, kawai za ka yi grouping select, kuma kawai za ka yi aiki da ita, ka saka p comma header 2, za ku ga abin da ya canza. Wannan shine grouping selector.
Anan za mu dakata, da fatan kuna jin daɗin wannan shirye-shirye namu. Wassalamu alaikum warahmatullah, a huta lafiya.